بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shi Amir da kuma masu taimaka masa, sauran malamai masu jawabi, 'yan uwana participant maza da mata, ina ƙara maimaita gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ban shirya da fefa ta wadda za a iya nuna ta a majigi ba. In fact, ban ma yi typing ɗinta ba saboda yanayin lokaci da kuma abubuwa da yawa da suka shagaltar da mu. Amma an sanar da ni cewa ana rubuta littafi akan fefofi da ake gabatarwa a nan. Haka in na kammala zan miƙa wa shi Amir kofin fefar, watakila a sa a cikin littafin, watakila kuma a yi shi yadda kowa zai samu. Na rubuta fefar da Turanci saboda an sanar da ni cewa ana yin littafi ɗin kuma da Turanci ake bukata, amma zan iya ƙoƙari na wajen fassara muku yadda da ni da ku duka za mu gane. Fefar ta fara da godiya ga Allah da kuma salati ga fiyayyen halitta da kuma jinjina ga wannan ƙungiya mai albarka da take shirya irin wannan bita wa ma'aurata da kuma maniyyata aure. Aure muhimmin al'amari ne, ya cancanci a masa irin wannan hidiman, ya cancanci a masa bita. Muna ganin rayuwar aikin gwamnati shekara 35, ƙurewa shekara 35 za ka gama aiki ka yi ritaya. Amma wannan shekara 35 ɗin, aƙalla sai ka yi wajen shekara 25 ana maka bitan aikin da za ka yi na shekara 35. Ka yi nazari shekara 2, firamare shekara 6, sakandare shekara 6, ka tafi jami'a shekara 5, ka tafi bautan ƙasa shekara 1. Duka wannan ana kimtsa ka saboda ka yi aikin shekara 35 ka yi ritaya. Shi kuma aure har abada ne. Duk wanda ya bada 'yarsa aure, ya bada ita har abada, bayi niyan ta dawo sai tilas. Duk wanda ya je ya auro, ya auro mutu ka raba ne, babu niyyar rabuwa sai dai in haka Allah ya kaddara. Don haka ashe aure ya cancanci a dinga masa bita a lokuta makamancin wannan. To, mun yi jinjina ga su masu shirya wannan. To, a matsayin introduction, menene aure? Malamai kowa a gwargwadon fahimtarsa ya yi bayanin menene aure, kowa, amma dukkansu suna tattaruwa ne akan kalmomin da Sheikh Abdul Fattah a cikin littafinsa Fiqhul Muyassar ya fassara aure da cewa aure wani alaƙa ne da ke haɗa tsakanin namiji da mace domin su yi rayuwa tare kuma su gina haɗaɗɗiyar, wato family, abinda ake cewa iyali, bisa tsarin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe in ka kalli aure, gaba ɗaya rayuwar ne. Idan an yi aure, ran da kika tafi gidan mijinki, to kin tafi Rayuwar ɗungurungum yana daga cikin nasiha da iyaye suke yi. To yau ka ɗauki 'yarmu, mun san yadda muka baka ita. Don haka duk wani canji da muka gani, kai ne, ba mu kai ta da haka ba. Yanzu za ku dinga sharing rayuwanku ne. Haka nan kai kuma an san yadda kake kafin ka yi aure. Don haka in ka yi aure ka canza, to ita ne. In ka yi aure al'amura suka rikice, kome ya ƙare, ka tsofe, to ita ne. Domin lokacin da ba ka yi aure ba, ba haka ba ne. Sunnar da take cikin aure ba wai jima'i ba ne kawai. Sau da yawa in aka ce, "Wane, me yasa za ka yi aure?" "Zan raya sunnan Manzon Allah ne." In ka tambaye shi menene sunnar, hankalinsa ya fi komawa kan jima'i. Marriage is beyond sex. In ka kasa abin da ke cikin aure kashi 100, jima'i bai wuce kashi 5 ba ne. Kashi 95 struggling ne na rayuwa. Shi yasa iya daɗin su ma Turawa suka ce honey moon, ba su ce honey year ko honey years ba. Moon, only 30 days. Honey ya ƙare, sai me? Sai ɗaci. An sha honey wata ɗaya. Akwai lokacin da jima'in kansa za ka yi shi a dole ne kawai don gudun hakki, ba wai ranka yana so ba. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da kuma hadisai sun ƙarfafa al'umma wajen yin aure. Daga ciki, Sura 30 aya 21, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Cewa yana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, ya halitta muku matanku daga jikinku, min anfusikum. Daga jikinka aka cire matarka. Tun lokacin da aka cire haƙarƙarin Annabi Adam aka yi Nana Hauwa salamullahi alaiha, to kowane namiji an cire matarsa daga haƙarƙarinsa. Shi yasa za ka irga haƙarƙarin maza, na dama za ka samu guda 14 ko? Hagu za ka samu 13. Ina ɗayan? An masa Biba ko Aisha ko wacece wacece. Mata kuma in kuka irga za ku samu naku cif cif. Shi yasa aka ce namiji baya iya yin awa 1 yana zaune ƙeƙam haka. Dole ya ɗan karkace. Wa ya karkatar da shi? Matarsa. Kuma wannan halitta ya sa mace ba ta isa ta auri mijin wata ba. Kai ma duk jarabanka baka isa ka auri matar wani ba. Dole wannan haƙarƙarin sai ka nemo ta. Kana zaune a Gombe, haƙarƙarinka zai ja ka, ka tafi Madarunfa a can Nijar, ka je wani ƙauye, ka auro wata. Ai ta mamaki a ce duk 'yan matan Gomben nan, duk 'yan matan Bauchi, ka tsallake su Darazau, ka wuce Kano, ka wuce Katsina, har ka je Nijar, haƙarƙarinsa ya ja shi. Haka nan ita ɗin, za ga mutum ya zo son kowa ƙin wanda ya rasa, ba abin da babu, sai ta rigime, ta nuna wani can fakanaiza, ta ce shi take so. Kuma wannan duk rufin asirin duniya ba abin da bai da shi, ga mutunci, ga asali. A zo a ta rigima da iyaye, ka amma yarinya nan baki da mutunci. Me yasa? Haƙarƙarin fakanaiza ne, duk yadda kuka yi shi za ta aura. To haƙarƙarinka daga nan aka yi matarka. Ku sake duba Sura 24 aya 32, ba mu da lokaci. A hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da samari, ya ce, "Ya ma'asharar shabab, man istada'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, Faman lam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Ya ku jama'an samari, duk wanda ke da ikon riƙe mace to yayi aure, don aure yana rumtsa ido, yana kare al'aura. Duk wanda bai da iko kuma to yayi ta azumi, saboda azumi dandaka ne. Azumi yana karya sha'awa a da kenan, a da, saboda shi ma azumin yanzu ba a bin sharuɗansa. A wajen tafsiri wani ya rubuta mana takardar tambaya, wai ala gafarta malam, ya halatta mutum ya yi buɗe baki da jima'i? Wannan wani irin jaraba ne. Lokacin buɗe baki ina ma kake da natsuwa? Wannan ya nuna maka yana wuni da sha'awan a takure kenan. To ina azumin? Ba lallai azumin nasa ya je ba. Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi. Haka azumi yana karya sha'awa. Da can an ce ana shan kanwa, to yanzu watakila ko buhu nawa ka sha bai zai maka magani. Bisa ayoyin da muka karanta da hadisi yana nuna cewa aure is a religious duty. Is a religious duty. Ba wai kawai sharholiya ba ne, a'a, akwai lada. Duk abin da aka ce maka ibada ne bayi da daɗi. Za ku ga in kika zo yin aure, duk wani mai muku nasiha zai ce, "Wance, sai fa haƙuri." Kai ma duk inda ka je ka tsuguna a maka nasiha, "Wane, sai fa haƙuri." To duk inda ka ji an ce maka ka yi haƙuri, to an cuce ka. Ashe akwai cutarwa a cikin aure. Ya kamata ki shirya ma haka. Kar ki ɗauka kawai za ki je ki forti kwas ɗinki ne, ki ci abin da kike so, ki sha abin da kike so. Dole za ki ga abin da ba kya so. Kai ma kar ka ɗauka ka auro ta shikenan, inna sulak baba sulak, ai ta zaman lahiya lau. Dole za ka haɗu da abin da ba ka so. Don haka get prepared for disappointment. Get prepared. Bisa ayoyin da hadisai, malamai sun fidda amfanin aure guda tara. Na ɗaya, bin umarnin Allah. Ƙaddara babu wani abun jin daɗi a aure, tun da Allah ya ce a yi, to kawai ka yi. Muna tuna Malam Ibrahim na Tsugune a Kano. Matarsa ta farko makahuwa ce, ta biyu kuturwa ce, ta uku gurguwa ce, ta huɗu jikinta duk albaras. Malam Ibrahim na Tsugune. Aka ce, "Malam, ya matanka duk musakai?" Ya ce, "A'a, ai ba sha'awar cikin auren ake dubawa ba, kwaɗayin cika umarnin Allah don a samu lada." To amma ba haka muke dubawa ba. Farko mu halitta muke dubawa. Kai kaza, kai kaza. Ko a social media kaga hotonta, wow, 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 kaman wata jiniya. Kaga halittan ya maka, baka santa ba, baka san tushenta ba da asalinta da addininta ba. Na biyu, bin sunnar ma'aiki, sunna fi'iliya da kuma taƙaririya da kuma sunna ƙauliya. Annabi ya ce a yi aure, annabi ya yi aure, an yi aure a gaban annabi. Na uku, gusar da sha'awa da kuma rumtsa ido. Akwai hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ɗayanku ya ga mace ta wuce a gabansa a waje sai ya ji sha'awarta, to maza maza ya dawo wa matarsa a gida. Ya ce domin abin da ya gani a waccar, wannan ma tana da shi. Mata halittarsu duk ɗaya ne, bambancin kawai iya tallata haja ne. Wannan ta iya tallata hajanta, wannan kuma ko gezau. To bambancin su kenan. Wacce take tallatawa sai kaga an damu da ita, ana kula da ita, ana cewa babu kamanta. Wadda kuma bata iya tallatawa ba, sai a ga ita ba komai bace. Don haka halittar su iri ɗaya ne. Sannan na huɗu, tsare al'aura wajen kamuwa da cututtuka. In aka yi biye-biyen mata, akan kamu da cututtuka iri-iri. In kana da matarka, to za ka tsare. Da kuma immorality, shine rashin tarbiyya, da kuma helping women to be modest and chaste, za ka taimake ta. Kai an baka dama ka auri ɗaya, biyu, uku, huɗu, ita kuma ɗaya tak ne. Don haka ke Aurenki ba zai hana mijinki biyace-biyacen maza ba, mata ba. Shi yasa zai yi na biyu, ya yi na uku, ya yi na hudu. In kun yi wasa ma addini ya kama shi, ya zo ya yi ta yin subtraction, addition and subtraction, tarawa da ɗebewa. Don haka naturally namiji is polygamous naturally. Ita mace, ita mijinta shi kaɗai ne. Don haka shi mijin shi zai taimaka mata ta zama modest a lokacin da ta buƙace shi. Na biyar, rage 'ya'yan shegu a cikin mutane da kuma zub da ciki. Na shida, samun haihuwa, saboda Manzon Allah ya yi alfahari da yawan mu ran tashi alkiyama. Akwai hadisin da ya ce, na yi mafarki kiyama ta tashi, na ga wani annabi da mutum ɗaya, wani da mutum biyu, na ga wani annabi da mutum 600,000, na ɗauka ni ne, aka ce ba ni ba ne. Ka ce haza Musa wa ƙaumu. Ya ce can sai aka ce in kalli dama na, na kalla, iya gani na duhun mutane ne. Aka ce na kalli hagu, na kalla, iya gani na duhun mutane ne. Aka ce na kalli baya, na kalla, duhun mutane. Sai aka ce haza anta wa ummatuka, wannan kai da al'ummanka ne. Sai ya ce to tanakahu wa tanasalu, ku yi aure, ku yi ta haihuwa, fa inni mukathirun bikumul umamu yawmal qiyama. Da mu zo rigiman family planning a can gaba. Na bakwai, samun lada ta wajen saduwa. Shi jima'i lada ne. Kaga Allah sarkin daɗi kenan, ka ji daɗi kuma ya baka lada. Shine sahabbai suka yi mamaki, a jima'i kuma mu samu lada ya Rasulullah? Ce eh, inda a waje kuka yi za ku samu zunubi? Suka ce eh. Ce to haka in kuka yi shi bisa yadda Allah ya ce. Sannan na takwas, son abin da Annabi yake so, su ne mata. A wani hadisi ya ce hubbiba ilayya min duniyakum annisa, yana daga cikin abin da aka ɗora mini son su a cikin abubuwanku na duniya su ne mata. Sannan na ƙarshe shine samun rahaman Allah. To wannan duka shimfiɗa ne. Yanzu za mu shiga topic ɗinmu gadan-gadan, conditions for marriage. Sharaɗin aure malamai suna kasa su zuwa kashi uku. Akwai condition precedent, condition inherent da condition subsequent. Condition precedent shine sharaɗin da sai an cika shi a zo ma maganan auren, yana rigan auren. Condition inherent shine sharaɗin da ake haɗa shi da ɗaura auren, a wurin ɗaura auren ake yin sa. Sai condition subsequent, sharaɗin da yake biyo bayan an ɗaura aure. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, condition precedent, sharaɗin da yake rigan ɗaurin aure, sai an cika shi ake aure, guda biyu ne. Na farko, izinin waliyi. Za mu zo mu yi bayani waye waliyi. Na biyu, tantance ma'auratan. Za mu zo mu gaya ake tantance su. Condition inherent su ma guda biyu ne. Akwai siga, shine formation of marriage kenan, wannan magana da waliyinka da waliyinta za su faɗa. Sai shuhada, witnesses, wadda za a tara su shaida ɗaurin auren. Sai na uku, condition subsequent, sharuɗan da yake biyo bayan an ɗaura aure. Na ɗaya shine dowry, sadaki. Sai an ɗaura sadaki aikinsa yake tashi. Sai na biyu, right and duties, zamantakewa na yau da gobe, duka sai an ɗaura aure. To na farko a condition precedent shine wali. Wane ne wali? Wali shine wanda yake da power a shari'a saboda kusancinsa da yarinyar wacce za a aurar ɗin. Yana da power bisa shari'a saboda kusancinsa da ita. An ba shi daman ya kare mata muradunta, to safeguard the interests and rights of the girl. Yana da power ya kare muradunta.
Shi yasa aure daga farkon maganansa sai an nemo waliyi, kuma duk rigimar da zai taso sai an nemo waliyi. To shine wali. Wali power nsa ya kai ga ya sa a yi ko kuma ba za a yi ba. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ayyuma imra'atin nakahat aw nukihat bi ghairi izni waliha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil." Yace duk matar da aka ɗaura mata aure babu izinin waliyinta, yace aurenta babu shi, aurenta babu shi, aurenta babu shi. A wani hadisin kuma yace, "La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin." Babu aure ingatacce sai da izinin waliyi, sai da sadaki, sai da shaidu. To wane ne waliyin? Waliyai sun kasu kashi uku. Akwai wali almujbir, akwai wali de facto, akwai wali de jure. Wali mujbir shi kadai ne uba mahaifi, wanda shi ne biological father ki, wanda kika fito daga tsatsonsa, shi kadai ne wali mujbir. Shi kadai yake da power ya zaɓo wanda yake so ki aura, in dai mutumin ya cika sharuɗa da shari'a take so. Ba a buƙatan ya sanar da ke ko ya nemi izininki ko ya nemi yardanki. Baba ne kaɗai yake da wannan power. Amma shi ma power nasa yana da limit, kamar yadda za mu gani a case ɗin Shamsiya Alhaji Sale versus Alhaji Sale Gaɗawo, case number GMSJ/SCA/CVA/DB/08/2016. Wannan case ɗin ya tafi har Supreme Court. Rigima ne tsakanin Shamsiya 'yar gidan Alhaji Sale Gaɗawo. Kun san Gaɗawo ai? Maybe ma ko tana nan, ban sani. Abin da ya faru a nan shine, ita Shamsiya da uwarta suna son wani mai suna Alhaji Sa'idu. So I have to skip some names saboda kada ko wani makwabcinku ne. Gombe case ne, case ne a Gombe aka yi shi. Ta shirya da Alhaji Sa'idu da ita da uwarta. Shi kuma Alhaji Sale Gaɗawo babu izininsa aka yi contracting auren, aka zo aka ɗaura. Kawai Alhaji Sale ya zo ya samu ana taron ɗaurin. Me ake? Aka ce ɗaurin auren Shamsiya ake. Ya ce ina ubanta, wato don ni talaka an rena ni. Ya ce kai ku fita sha'aninsa kawai. Aka ɗaura aure. To sai ya tafi kotu. Daga area court ya fara Adeba, suka masa hukunci, ya taho Upper Area Court. Area court suka rusa auren. Upper Area Court suka rusa auren. Ya tafi Sharia Court of Appeal, suka rusa auren. Da Shamsiyya da uwarta da Alhaji Sa'idu suka tafi Court of Appeal, aka rusa auren. Suka sake tafiya Court of Appeal, kotun Allah ya isa, aka rusa auren. Saboda me? Power of wali al-mujbir. Alhaji Sale Gaɗawo yana da power as far as the marriage of Shamsiyya is concerned. Alal aƙalli baya buƙatan sai yayi wani ɗaga kafaɗa. A kira shi, baban Shamsiyya, eh, kuma kun san irin wannan rigingimun za ka samu uwar ba ta gida. Kira shi, Shamsiyya fa ta yi goshi, Alhaji wane wane ya zo, kaza kaza kaza. In wani abu ya kawo ma, shi ma a sa shi a ciki, a saka ya shi. To duk ba a yi wannan ba. Don haka sai ya bar su, ya ce to shikenan, bari in nuna muku ni adda ƙahon. Sai ya rusa auren. Don haka uba shi kaɗai yake da power. Amma shi ma power nsa ɗin is limited, kamar yadda na gaya muku. In kun duba abin da ya faru a case ɗin Aishatu Ibrahim versus Malam Audu Ciroma, Case number BSG, wannan a Bauchi ne, SCA CVA/43/AB/1985. Abin da ya faru a case ɗin shi ne ya zaɓo wanda yake so ta aura, shi ya zaɓo. So sai aka riya cewa kuturu ne ya warke. Za mu zo wani babi a can gaba in lokaci ya bar mu, irin cututtukan da suke hana a yi aure. Daga ciki akwai kuturta, leper. Kuturta, kowa fa kuturu ne, kamar basur ne, kowa yana da shi, sai dai in bai motsa ba. To kowa ma kuturu ne. So kar ka ga kuturu ka masa dariya, kai kuma gobe ka tashi mu ga magananka ya canza, idonka da hannunka. Saboda haka, based on wannan, ya ce, ta ce ita ba za ta aure shi ba. Kotu ta yi putting ɗinsa into test, aka gano cewa kuturu ne, kuma har yanzu yana ɗauke da ƙwayan kuturta ɗin. So despite the power of Alhaji Audu Ciroma, kotu ta yi dissolving ɗin auren, ta ba ta dama ta zaɓo wanda take so. Don haka duk power nsa yana da iyaka, sai an duba zuciyansa, shin abin nan da ya shirya yi alheri ne ko son kai ne? In akwai cutarwa a ciki, kamar yadda wata mata Khansa'u ta zo gaban Manzon Allah tana ƙaran iyayenta sun mata auren dole. Annabi ya summoning iyayen, suka zo, ya tambaye su, haka ne? Suka ce haka ne. Ta san da shi? A'a. Kun taɓa haɗa su? Sun taɓa magana? Sun taɓa kaza? Duka babu. Shine Annabi ya ɓata auren, ya ba ta dama ta je ta auri wadda take so, amma subject to approval of iyayenta. Don haka uba shine wali almujbir. Sai wali de facto, shine na biyu. Wali de facto is a wali appointed by wali almujbir. Kira shi ya ce, wannan ciwon nawa ba zan tashi ba. Ina ga auren wance, zai wuya na ga auren wance. Don haka na naɗa ka a matsayin waliyinta, duk abin da zan yi in ina da rai, na baka wuƙa da nama ka yi. To wannan shine wali de facto, wali appointed by the wali almujbir. Sai wali de jure, shi kuma rigima aka yi. Wali mujbir ya rasu, ya bar baffanu, kawunai, yayu, ƙanne, sai suka yi ta rigima wane ne zai zama waliyinta. Sai aka je kotu. To duk wadda kotu ta tantance ta zaɓa shine wali de jure. Don haka in ka kasa su za ka samu kenan uba shine number one, sai testamentary father wanda baban ya zaɓa shine na biyu, sai ɗanta in bazawara ce. Don haka in ke bazawara ce, kina da ɗa da ya balaga, to ya fi kowa power a kanki. Shi yasa ko wani tsoho ya ga ya zo hira ya ce, ni wannan waye ne? Waye ne yake zuwa? Ayye, wane haka zan yi ta zama, na tsane shi wallahi. To babana zan kiyaye. Ɗanta ne, yana da power a kanta. Shine na uku. Na huɗu sai paternal brothers, ‘yan uwanta wadda suka haɗa, a baffanunta kai, wadda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da ubanta. Sai paternal uncle, kawunenta ɓangaren uwa kenan. To in an rasa kowa, sai amir, wato sarkin gari, sai ya zama shine waliyinta. A case ɗin Maryam versus Alhaji Ya'u Mai Gwanjo, it is 2015 case. An yi reporting ɗinsa Sharia Quarterly Law Report, part 3, page 515, paragraph 518, ratio 1. Abinda Court of Appeal ta ce game da waliyi, and I quote, "The cardinal principle of Islamic law as regard to Muslim marriage, as reported in various books of hadith, is that there is no marriage without wali.
sadaq and two witness. So in the light of the above quoted hadith, any marriage contracted without a permission of a proper guardian of the woman to be given in marriage is void. Wannan shine matsayin shari'ar Musulunci a Najeriya. Don haka duk wanda ya zo neman aurenki day one, in dai babanki yana da rai, let your father be aware. In bayi da shi, ki yi ƙoƙari ki gane waye next to baban according to shari'a. Amma duk auren da aka saba haka, in mai wadda aka cutar ya gane ya je kotu a Najeriya, ko ina yake, za a ɓata auren, aikin banza kuka yi. Wannan kenan. Na biyu, spouses, tantance ma'aurata. Shi tantance ma'aurata ya shafi amincewarsu, a bassu su amince. Na gani ina so, ya gani yana so, kin amince, shine sai ku gana, a baku lokacin ganawa. Lokacin gana wannan abubuwa da yawa suna faruwa. Lokacin gane-gane ne da leƙe-leƙe da bincike-bincike. In kana so ka ƙwanƙwasa tushenka da asalinka da mutuncinka da bazarka a cikin al'umma, ka nemi aure ko ka tsaya kujeran siyasa. Yanzu za a ce asalin su mayu ne, daga wani ƙauye can suka fito, kakansa aka koro shi, ya ci 'yar sarkin garin kaza kaza. Irin wannan kwakule-kwakulen, ka gwada neman auren 'yar gidan mutunci ka gani, in kana so ka gwada naka mutuncin a cikin al'umma. Don haka tantancewan, a ba su dama su gana. Ba laifi baba ya sharuɗa: a'a, ni ba a fita da ita, a'a, ni ba za ku zauna a waje ba, a'a, a falo na za ku zauna, falon ma akwai CCTV. Duk wannan za ka iya yi tantancewa. Akwai sahabin da ya aure, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ka kalle ta ka tantance?" Ya ce, "'Yar ina ka aura?" Ya ce, "'Yar Madina." Ya ce, "Ka kalla ka tantance?" Ya ce, "Saboda 'yan Madina akwai wani abu a cikin idanunsu, first impression. In ka ganta kawai sai ka ga tamkar wata hurul ini ne, sai ka aura ka ga ta zama wata bulkutu bulkutu." Ya ce don haka a samu dama a gana, a tantance. Abinda ake so ka tantance su ne a haka. Na ɗaya, mijin da ya zo aurenki ya zamto musulmi ne, ki tabbata musulmi ne. Na biyu, yana da hankali. Hankali ɗin akwai wanda taɓuwa ce ta Allah da ma'aiki, akwai wani kuma shaye-shaye ne. Sannan na uku, lafiyar jikinsa ciki da waje. Akwai lafiyar da ake iya ganewa a haka in ka kalli mutum, akwai lafiyar da sai an je an yi gwaje-gwaje. Duk aje a yi. Sannan na huɗu, ki tabbata bai faɗo a cikin prohibited groups ba. Ba duk maza ba ne aka halatta miki, akwai wadda aka haramta. So ki tabbata bai faɗo a cikin haramtattun ba. Shi yasa za ka ga an zo ana ta soyayya, an jike, an narke, an wuce duk inda za a je. An zo maganan aure sai a ce ai sun sha nono ɗaya. Ce to ta haramta. So akwai categories na dangi da ba za ki iya aurensa ba. Wani aure ake a Makka, ana ta kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, sai wata tsohuwa ta zo wucewa. Me ake yi ana? Aka ce ai auren wane da wance. Ta ce la, ai duk ni na ba su nono. Ana ta kaɗe-kaɗe, aka ce kai kai, ku dakata, gafa wata tsohuwa nan tana cewa ita ta shayar da ku. Ango ya ce don Allah kar ta kawo mana maganar banza a nan. Aka ce a da gaske take yi. Ta ce wallahi duk kun sha nono na. Ce to a dakata. Sai ya hau doki a su kwane daga Makka ya kama hanyar Madina. Ya zo ya samu ma'aiki ya ce ya Rasulallah, kawai na ga wata mata, kawai mun daidaita, kawai waliyanta sun bani, kawai na ba da sadaki, an sa ranar biki, kawai an zo ana biki, kawai sai wata tsohuwa ta zo ta ce wai ta shayar da mu. Sai manzo Allah ya ce to kaifa wa qad qalat, to ya za ka yi?
Ta riga ta faɗa. Saboda haka a je a sallami DJ kawai, babu aure tsakaninku, a nemo wata. To kada ku shiga soyayya ba ku tantance category naku ba. Sannan a samu consent, shine yarda. Ban sani ba ko kun ga wani clip na Malam Daurawa a 'yan kwanakin nan akan wata da aka mata auren dole shekara 27. Shekara 27. Yana ba da labari, ta zo ta same shi ne cewa wasu ne suka zo neman aure. Sun yi sallama, uban ya fito, "Mun zo nemawa ne aure." Sai ya ce, "A ni fa ban yi magana da wani ya zo neman auren 'yata ba." Ya dai musu cin mutunci haka, hayaniya, har makwabci ya ji sai ya fito. "Me yake faruwa?" "Gashi, gashi, gashi, ai mun zo nema wa ɗanmu auren 'yarsa ne, ya ci mutuncinmu, ya ce shi bai sani ba." "A ku yi haƙuri, sha'anin mutane, kaza kaza." Ya shigar da su falo, ya kawo musu ruwa. "Ai haƙuri." Ya ce, "To yanzu mai faruwa ta faru, ku yi haƙuri. Ni ina da 'ya, in ya yadda na bashi." Wali almujbir kenan. Ka ce, "A wannan karamcin ai ba mu isa mu mai da hannun kyauta baya ba. Allah ya saka da alheri, Allah ya daidaita su." Suka tashi suka koma garinsu, a Kano aka yi abu. Waje suka ce, "To kai fa ta leƙo ta koma. Kaji kaji surkinka ya ci mutuncinmu, amma makwabcinsa ya ba mu 'ya kuma mun karɓa maka." Ya ce, "A matsayinku na iyayena kun yadda, ni ma na yadda." Shi ma wancan ya shigo ya same ta, "To kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru da wance, amma ga mutuncin da uban ya ci waɗancan. Ni a matsayina mai fawa a kanki, na ba da aurenki wancan." Ta ce, "Tun da kai ka tsuguna ka haife ni, na ji na yadda." Aka yi aure shekara 27, ashe ba ta son sa ko rana ɗaya. Duk haƙuri ne da biyayyen iyaye. Sai baban ya rasu. Ta ce, "Ran da ya rasu na yi murna, na yi baƙin ciki don ubana ne. Na yi murna saboda auren ya zo ƙarshe." Shekara 27, hande nane hande. Ka san mata ba ƙaramin ma iyayenmu ne. Amma kuna da halin munafurci. Shekara 27, wani "I love you" da ta ce masa, wani girki, wani wa, duk ƙarya ne. Ta yi kukanta na rashin baba, ta ce, "Baba, Allah ji ƙanka." Ta zo ta samu Malam Daurawa, ta ce, "To a raba auren." Shekara 27, sun haifi 'ya'ya tara. Ya ce, "To ba kya son sa, yaya kuka yi kuka samu cikin 'ya'ya tara?" Ta ce, "Wallahi duk jima'in da muka yi da rigima da kokuwa sai ya yi raping ɗina. Da haka 'ya'ya tara suka fito. Saboda haka ka raba auren kawai." Aka kira shi. "To Modibbo, ka ji halin da kake ciki." Ya ce, "Ni kuma saboda karamcin da babanta ya mata, ya mini, ba zan iya cin fiskansa yana kabari in sake ta ba. Ka'inan man kana, ba zan sake ta ba." Ya rigima. Malam ya yi adjournment na zaman, ya ce ya ba su sati ɗaya su je su yi nazari. Ke ki je ki yi nazari, ki duba Allah, ki duba ma'aiki, ki duba iyayenku, kai kuma ka duba hatsarinka. Suka je suka yi sati suka dawo. "Yaya?" Ya ce, "Ni fa har yanzu ina jin ta kyames a raina. Ke kuma fa ba abin da ya canza?" Ta ce, "Wallahi malam, in baka raba auren ba zan kashe shi. Ka shaida ko kotu aka je a kira ka, in auren nan ya ci gaba zan kashe shi." Wannan wani irin ƙiyayya ce? Hunna, hunna. To wannan effect na auren dole ne. Effect na auren dole. Don haka a samu consent. Sannan shi miji ya zama musulmi, ita mata ta zama musulma mai hankali, ta zama balagagga, ta zama mai lafiya, sannan ita ma bata faɗa cikin prohibited categories ba. Su wane ne prohibited categories? A duba Quran 4 verse 22 to 24, ya irgo mana kalan wadda ba a aure. Na farko akwai uwa, ba za ka auri uwarka ba. Wannan kam is clear, a'udhu billah, a'udhu billah.
Haka nan step mother, ya dikkonka, wadda babanka ya aura, ba a aurenta, komin ƙanƙantar shekarunta. Sannan ba a auren kaka, wannan ka ai an faɗa, yaushe ma za ka ga kakanka ka ce kana so? So wannan magana da kake ji ana faɗa a gida, mijina waye waye, wasa ne. Sannan daughters, ba ka auren 'yarka. Shi yadda aure yake shine yanayin kusancin jini, yanayin ɗaukewan sha'awa. Za ka ga 'yarka, za ka iya rungumanta, ba za ka ji komai ba, don kusancin jinin sai ya zama kamar jikinka ne. Yanayin nisan jini, yanayin girman sha'awa. Yanzu ba cewa kuke in kun shiga Bauchi kuna ganin mata kai kamar daga aljanna? To in ɗan Bauchi ya shigo Gombe haka zai gani. The higher the frequency ko the hotter the love. Nisan tsakanin shi ke sa sai na hoore ma ya ƴufa kawai, in ka gani kanka yana tafasa. Sisters, yarka ko ƙanwarka baka aurenta. Sannan goggo baka aurenta. Yafendo kuke cewa ko? 'Yar uwar uwa. Na inna ko? Ko baba, ko babaniya ne? Ya kuke cewa? Sannan brothers' daughters, 'yar yayanka ko 'yar yayanka ko 'yar ƙaninka. Sai foster mother, wacce ta shayar da kai. Sai uwar wacce ta shayar da kai. Sai 'yar uwarka da kuka sha nono tare, irin wancan na Makkan nan. Sai kuma matar uwar mata, uwar matarka, surkuwarka ko? Ka san ita surkuwa rigimarta shine, in ka fara aurenta baka sadu da ita ba, za ka iya fasawa ka auri 'yarta. Amma in ka fara auren 'yar, to ba za yi ka auri uwar ba. 'Ya tana haramta in an sadu da uwa. An ɗaura aure, ka tare, ka gani? Time ya yi, ko rabin paper na ban yi ba. Ba kwa justice wa paper. An tare, sai kawai kafin ku sadu da uwar, sai 'yar ta zo tana, ta kawo ma abinci, tana ɗan fere cucumber, tana, "Ah, ni hajiya, wannan yarinyar fa da take ta hidiman nan." "Ah, ai ita ne na gaya maka wadda muka aihu da shi wancan da na fito." "Ah, to hajiya kina da kaman wannan?" Sai a koma kan 'yar. Ya halatta. Amma in 'yar aka fara ɗaurawa, to uwar kuma ta haramta har abada. Sannan step daughters, sannan ɗanka na tsatso, sai kuma matan aure wadda suna da auren wani a kansu, sai kuma haɗa 'yan mata guda biyu, uwa ɗaya uba ɗaya a lokaci guda, sai kuma mata da goggonta, ba ka haɗa aurensu tare. Wannan sun haramta har abada, har abadina. Sai temporary prohibited. Daga ciki akwai mut'a, auren mut'a, aure zuwa lokaci haramun ne. Sai auren shigar, ka aurar min 'yarka in aurar ma 'yata, ba sadaki, haramun ne. Sai auren wacce mijinta ya sake ta saki uku don ka halatta masa. Sai kuma aure lokacin aikin haji. Sai aure lokacin da mace take cikin idda. Wannan duka temporary ne. In ka cire mut'a, in ka cire time, ya zama halal. Shigar, in kuka saka sadaki, ya zama halal. Wacce aka sake ta saki uku, ka auro ta da niyyan ka halatta masa ta koma gidansa, sai ka ƙi sakewa. Kun yi contract da shi, ban da sisi, ya zan yi aure ta in sake? Zan baka miliyan 1, ban da wurin zama, zan kama ma gidan haya, ban da rigan sawa zuwa ɗaurin aure, zan baka. Ya maka komai, wata ɗaya za ka sake. Kwana 30 cur kai shiru abinka. Ya zo yana sallama da safe. Ya fito, meye ne? Na ga alkawarin da muka yi yau kwana 30. Ca, ni wallahi baran sake ta ba, duk inda za ka je ka ci. To ta ci ta sha. Ku duba case ɗin Alhaji Dikko Setto da Mutsibbe 2013. In kun samu fefan za ku ga bayani, ba mu da lokaci.
Sannan auren pagan ko kuma auren wacce take mushirka, Quran 2 verse 221. Auren marar lafiya, wannan ne yasa kafin a yi aure sai an yi gwaje-gwaje. Daga cikin abin da ake gwadawa akwai HIV, akwai hepatitis B and C, akwai genotype, akwai blood group, akwai pregnancy, akwai tuberculosis, akwai kuma shaye-shaye. To waɗannan cututtuka idan aka tabbatar da su, aure ma ba za a yi ba. Amma akwai cututtukan da ba su ganuwa, su sai an yi aure saboda sun shafi al'aura. Babu kuma inda za a halatta maka ka buɗe al'auranta ka gani ko ta buɗe maka naka ka gani kafin aure. Don haka aka ce a je a yi auren a haka, amma akwai abin da ake ce ma khiyarul aib. Kar ka kuskura ka sadu da ita sai ka tantance. Akwai cututtukan da suka shafi jima'i kamar innin, shine namiji da baya iya saduwa da mace, bayi da sha'awa, ko kuma yana da sha'awa amma al'aurarsa ba ta iya saduwa da mace. Ba za ki sani ba sai kin aura, tun da kaga ba gwaji ake ba. Akwai tamaddi, shi kuma ya fi ƙarfin wacce ya aura ne. Kullum in zai jima'i da ita to yaƙi, sai dai anguwan an samu labari, kamar muzuru da kyanwa, ca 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 ca. To wannan sai bayan aure rabuwa ya zo. Akwai aziɗa, yana fitsarin kwance, ciwo ne, ke baki sani ba, inda aka yi aure kika ga kaca-kaca. Akwai junun, hauka, ashe duk hiran nan da yake zuwa ba lafiya, kina dacewa da tacit interval ne. Akwai albaras, kuturta. Akwai al'ama, makanta, ashe makaho ne. Kullum za a je a kawo shi ajiye shi, sannan ki fito. Kuna ta magana, mun gama, to ki shiga gida mana. A ka tafi mana. A na fi so sai kin shiga, na gani na samu natsuwa. Nan ko makaho ne. Akwai albakar, warin baki. Haka duk wannan ba za ka sani ba sai an yi aure. Ita kuma mace akwai asaddu, ba ta da gaba, wato gabanta wani rami ne ɗan ƙarami da fitsarinta yake fitowa, amma ba za a iya mata jima'i da ita ba sai an je an mata aiki, an halitta mata artificial gaba. Kaga ba za ka sani ba sai ka je. Akwai afalu, gabanta wani nama yake tsirowa ya rufe shi. Akwai rataku, wani ƙashi yake fitowa ya toshe inda ya kamata namiji ya yi jima'i da mace. Akwai azidatu, ita ma fitsarin kwance ko kashin kwance. Akwai junun, hauka. Akwai a'ama, makanta. Akwai baras. Akwai warin baki. Duka waɗannan ba za ku sani ba sai an yi aure. To sai shari'a ta ce ana yin auren ka fara bincikawa. In ka same ta da wannan, to kar ka yi jima'i da ita, sai ka yi reporting wa waliyinta. Shikenan, sai ta ci rabin sadaki, sai a watsa aure. Amma in ka ce kai, bari dai na yi ko sau ɗaya sai mu watse, to da ka yi sau ɗayan nan, to babu maganan wancan doctoring ɗin, shikenan za ta zauna. Sayyidina Ali yana ba ma wani shawara, ya zo ya same shi ya ce ina da ya, na yi sha'awan ka aure ta saboda na ga ka cancanci in baka aure. Ya ce a'a, ni ina da test, test ɗina guda 16 ne. In ‘yarka ta faɗo cikin 16 ba zan aure ta ba, in ba ta faɗo ba zan aure ta. Kuma ina ba ma dukkan mai niyan aure kar ya auri ɗayan 16. Ya kawo shi a littafinsa Jinnas. Na farko ya ce ɗannana, mace mai son wani, tana son wani aka hana ta, aka aura masa. Ko kuma ta rabu da wani namiji amma kullum labarinsa, ka ai lokacin da nake gidan wane kaza kaza, lokacin da nake gidan wane, to ba a aurenta. Na biyu rannana, mai karuwar murya. Ko a waya ka ji muryanta, kai masha Allah, kai wannan da zan ganta, sai ka ganta kuma ka ga ba yadda take. To ba a auren irinta, don ko kana so ka yi tsari ba za ta tsaru ba. Sannan akwai barraka, wacce kafin ka ganta ka shaida kyanta, daga nesa ka ganta ka ce kai, amma an yi mace a can.
Da ta zo kuma sai kaga an yi macen, to ba a auren irinta. Komin hijabi, komin niƙabi, in namiji ya ganta ya magana, yadda ya faɗan haka take. Ba a auren irinta. Akwai ahira, mai yawan alaƙa da maza. A cousin ɗina ne, a classmate ɗina ne, a Facebook friend ɗina ne, a wane wane ne. Duk namiji da ka ganta da shi sai ta bashi wani suna. To daga nema in ka wancan fa cousin ɗinmu ne, wannan fa makwabcinmu ne, wannan ai baba ne ya haɗa da shi ya koya min kwamfuta, wannan fa ai kaza kaza. To kawai ka janye jikinka, inna sulak baba sulak, ba a auren irinta. Ahira Sayyidina Ali ya kira ta. Akwai mubahira, wacce take da gori. Duk abin da ta maka wata ran sai ta tuna ta ce ran nan da aka yi kaza ban baka kaza ba. Ba a aurenta. Akwai muhtala'a, wacce ta biya kuɗi mijinta ya sake ta. Saboda haka in kana neman bazawara, cikin hikima ka bijiro da labari, ni ya aka yi ne kam kika rabu da gogan? Sai rabu da shi, ai da na raina masa hankali na ce kawai ya biya ni kuɗin kul'i. Ai na ce zan biya shi kuɗin kul'i. Nawa yake so? Ya ce 500,000. Na ce miliyan 1 ma in baka. To wannan ba a aurenta. Sannan ba a auren ɗawila, mai tsawo. Mai tsawo ana nufin ta nesa. Ka tashi ka tafi wani gari can wadda duk ran da za ta je ganin iyayenta hidiman ya kai ka samu wata 'yar bazawara faka-faka a nan Gombe ka aura. Haka nan ba a auren kasira, kusa-kusa, ga katanga ga katanga. Sau 10 ka dawo gida, ni ina ta shiga gidansu, ina wance ne, tana wajen mamanta. Na 10, ba a auren mubayyada, wacce take tafi ka ilimi. Abu kaɗan ta ja aya ko hadisi ka ce a a wannan ba za a iya mata ba. Haka sauda, baƙa ƙirin, wacce bata san komai ba, ita kuma ba boko ba arabiya. Haka nan ba a auren aƙira, bakarara, wacce ba ta aihuwa. Ba a auren sannan mai yawan kwanika kuma mai yawan aihuwa, ita tana nan kaman zomo ne, aihuwa kullum. Sannan mutallaka salasa, wacce aka sake ta saki uku. Sannan mutallaqatu zu sharrin, wani ma'aboci sharri, wani mai dawa ne ya sake ta, ko sarkin bindigan garinku ne ya sake ta, ko wani shegen ɗan kalare ne ya sake ta. To duka irin wannan kar ka aura, haka yi putting rayuwanka into danger. To fa yanzu muka gama condition precedent. Yasa na ce muku ba kwa yi wa fefan adalci gaskiya. To. To za mu takaita a nan, maybe za ku samu fefan sai ku yi photocopy. Ba mu ma zo maganan haƙoƙi ba. Wannan yawa ya kamata ta zama kashi biyu, kuma ta fi ƙarfin minti 45. So fatan mu Allah ta'ala ya taimake mu, ya amfani da mu wajen tabbatar da addininsa, kada ya canza mu da waɗansu mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.